Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha namu na labarun Arewa Twitter. A labarun namu na yau za ku ji cewa Mubarak Kingdom ya shawarci mabiya shafinsa da su yi imani da mu'ujiza yayin yin addu'a, saboda Allah shi ke da iko akan dukkan yanayi, sannan ya kara da cewa babu wani abu a gidan duniyan nan da ya fi ƙarfin Allah. Shiko Esdin Ibnu Idris cewa yayi, na gaji da yin retweets akan faɗi tashin mutane, saboda haka ni yanzu retweets akan samun nasarar su nake so in fara. BBC Hausa sun ruwaito a shafin su cewa an samu ragowar mace-mace sakamakon ta'addancin da ke Najeriya da Afghanistan. Ita ko Famra ta tabbatar wa mabiya shafinta cewa a yau ta kashe wani sauro da ya taɓa cizon ta shekara 2 da suka wuce. A cewar Famran, tsawon wannan shekaru sauron ya zata ba za ta gane fiskan shi bane. Shiko Silent Ustaz ya yi rubutu a shafinsa kamar haka: Idan har za ka iya cire ₦50,000 ka sai wayan latsawa, sannan duk sati ka sai mata data na ₦500. To fa iskanci ne ka ce ba za ka iya riƙe mata biyu da ciki kai har ma da agola ba. Da maza za su so mace mai ilimi kamar yadda suke son farar mace, to faɗa mata competition za su yi akan neman ilimi ba bilicin ba. Atu ce ta yi wannan rubutu ga mabiya shafinta. Man from Yobe ya tabbatar wa mabiya shafinsa cewa wani aure ya mutu saboda musayan yawu. A cewar Man from Yobe, matan tana so amma mijin ya tirje ya ƙi kememe saboda ba zai iya wannan ƙazanta ba. Ita ko Tima, budurwa ga sanannen matashin nan mai suna Pending Ustaz, cewa ta yi tabar wiwi na matuƙar ƙara tsayin gashi. Bayan azabebben gudun nan na fanfalaki da za a yi dab da tashin duniya, BBC Hausa sun ruwaito cewa an fara wata gudun fanfalaki ta duniya a Kaduna. Shiko Hamza jami'in magen kifi wato Hamza Catfish Agent cewa yayi, yi wa mace 'yar shekara 25 kalaman soyayya ɓata lokaci ne. Kawai tambayanta za ka yi, shin za ta aure ka koko a'a. Queen in the North ta ce an rene ta ta hanyar da za ta girmama mai aikin aikatau daidai da likita. Fulani Teacher ta sadaukar da hoton wani mutumi mai ɗauke da gonar gemu a fiskarsa ga gungun mutanen nan masu ƙaunar gemu. Ashfin ta sanar a shafinta na Twitter cewa tana gab da fara wannan sanannen kasuwanci na yanar gizo. Sannan ta buƙaci goyon bayan mutane, a cewar ta hakan shi zai taimaka wa kasuwancin nata ya bunƙasa. Mun samu nasarar kundume wasu munanan musayan kalamai tsakanin Atu da Hanan Zara. Sai dai kash, wa'annan munanan kalamai bai kamata a ce harshe ya iya ƙara zayyano su ba. Kuma kalkale mana a wannan tasha namu na labarun Arewa Twitter, sannan kar ku manta ku danna follow kana ku zabga retweet.